Duk da yake dai zama a bayan shine capacity. To amma kuma idan mace, kowace mace ta fi so ta zauna a kusa da mijinta, tana tafe tana hira.
In dai zai musu adalci, wacce take da girki ita ne za ta zauna gaba.
Ai akwai yaran yanzu, ka san su in suka ga an auro suna yarinta, kai kuma ka dan manyanta ka kwana biyu, gani suke duk wani taka rawa da suke yi ba za ka iya ba.
Soyayya dai wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma. A duk lokacin da aka ce masoya sun ɗauki lokaci suna ta faman soyayya, babban burinsu dai bai wuce su yi aure su angwance su zamanto mata da miji. To sai dai daga lokacin da aka ce an ɗaura auren waɗannan masoya, akan buɗe sabuwar littafi ne na soyayya, inda ango kan ɗauki matansa a duk lokacin da zai je unguwa ko yawon shaƙatawa ya saka ta a gaban mota a sakamakon irin wannan soyayya da ake tsakanin mata da miji. To sai dai a duk lokacin da aka ce wannan ango ya ƙara aure, da dama daga cikin angwayen tsuntsun soyayyan kan tashi daga kan uwar gida ya koma kan amarya tiƙesa. To a wannan karan shirin Gari Ya Waye ya waiwayi ɓangaren nishaɗi ne. Bari mu kalli yanda ango ke ɗaukan uwar gidansa ya saka ta a gaban mota idan zai fita unguwa. To a duk lokacin da aka ce wannan ango ya ƙara aure, a tsakanin ɓangaren amarya da ɓangaren uwar gida, wace ce ya kamata a saka a gaban mota? A tashin farko mun fara jin ta bakin ɓangaren matan ne.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. In dai zai musu adalci, wacce take da girki duka ran da zai fita da su gaba ɗaya, wacce take da girki ita ne za ta zauna gaba. Amma kuma in sun yi yarjejeniya tsakaninsu dukansu, to uwar gida sai ta zauna gaba, tunda da tsohon zuma aka ce ake magani, ko ba haka ba?
Amma da tsohon zuma mama, ai duka matan shi ne, kuma an ce ka yi adalci.
Eh to, kuma ai adalcin shi yasa na ce maka in sun yi yarjejeniya between them, in ita amarya ta yarda ita uwar gidan ta zama gaba, fine and good. Amma in har zai kawo musu matsala, wacce take da girki a ranar da za a fita ita za ta zauna gaba, ita da other one ta zauna a baya. Ni na san auren ma da ya mutu kan zaman gaba tun ma zamanin ba yanzu ba, tun zamanin tale-tale 80s. Aure ya mutu saboda zaman gidan gaba.
To kenan wanda aka sa ta a gaba an fi son ta kenan ko koya abin?
Ai ita ce ta gaban mota, ita ce zinariyan idanuwan shi, ita ne lu'ulu'un idanun shi.
Ana Aisha Suleiman, uwar gida.
Me yasa?
Eh to, gaskiya in dai da respect da mutunta juna, inda ita ka zo ka samu da mijinta, in ba dai kuma abin kaga zai zama maka da irin raini ba, a in dai kai da mutuntawa, za ka iya barin ita amaryar ta shiga gaba in kaga tana respect ɗinka. Idan kuma kaga ba respect, tana nuna ita isa, irin ta zo ai ita amarya ce, ta zo gida ta same ka da miji, dole ne ai tunda ya saba fita da ita a mota, to yanzu ma din a wannan turbar za ta zauna. To amma in dai akwai respect, sai kai ka ci girma ka bar ta ta dinga zama a gaban mota. In kuma kaga akwai raini, to sai fa in zauna akan kujerata.
Ye?
Ba zan iya daga kafa ba gaskiya.
To ba ki ganin mafi yawa daga cikin wanda suke zama a baya kamar su ne ma sarakuna?
Duk ba shi ba ne, ai ɗaurowa take yi.
Kamar yaya?
A ɗaurowan shi ne na ce maka, ai akwai yaran yanzu, ka san su in suka ga an auro suna yarinta, kai kuma ka dan manyanta ka kwana biyu, gani suke duk wani taka rawa da suke yi ba za ka iya ba. Su ne dai za su iya. To wannan rawan kan da suke yi, ka san wasu zagan suna da rawan kan a waje, amma in suka shigo suka ga cewa ai wannan gaba take da ni, akwai respect. To in suka nuna respect in kai, sai ka koma ka ci girman ka. Dama ai zama a bayan motan ai shine ajin.
Sunana Karima Mu'azzu Abdulsalam. Ba a gaban mota wani abu ne wanda mata suna ji da shi. Domin idan aka ce mace ita uwar gida ne, tana tare da mijinta koyaushe, duk inda za su tafi suna tare nan, ana tafi ana tattauna abin da ya kamata. Rana ɗaya kwatsam sai aka ce gashi an samo mata abokiyan zama. To sai kaga abin yana neman ya canza, a riƙa cewa to ai yanzu ke uwar gida koma baya, amarya ita ce za ta zo gaba. To wannan abin yana taɓa ma mata zuciya gaskiya da yawa, yana cimma mata tuwo a ƙwarya. Ya kamata idan za a bi tsari, amaryan ta tafiyar ta baya ta je ta yi zamanta.
Ke kuma a barki a inda aka saba ganin ki, ki ci gaba da zama. Don ko ba komai, kila ita da take da gaban ita ce tafi kowa nazari da hankali, kuma ta fi shekaru, ita za ta fi ba da abin ma da ake so a bayar. Duk da yake dai zama a bayan shine capacity. To amma kuma idan mace, kowace mace ta fi so ta zauna a kusa da mijinta, tana tafe tana hira.
Tana yi tana kallon shi.
Yawa, domin zaka ga idan ba tana da abokiyan zaman ba, ai ba za ta je baya ta zauna wa mijinta yana gaba ba. Dole za su zauna tare. To kasancewan wannan ne dalili ya sa ta koma baya. Saboda haka kuma ba macen da take so a kira ta a ce ta koma baya.
Sunana Amina Muhammad Sabi'u. Amarya.
Me yasa?
Saboda kaga ai amarya ce, kuma ita uwar gida sun daɗe suna tare. To amarya kamata ta shiga gaban mota saboda ita aka auro ta a kwana.
To ba kya ganin idan kika zauna a gaban motar nan uwar gidan za ta yi tunanin kamar anya kin zo ki mallake mijin ne?
A'a, ai ba zancen mallakewa ba ne. Kaga ai farko ne. Ya kamata ita ma amarya a ɗan batta su ɗan ji daɗin rayuwansu.
Da fatan za ku biyo mu, za mu yi ƙoƙarin garzayawa domin jin ta bakin maza. Ƙarshen kashi na farko na wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya.